Sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin wasu rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. Shin me yasa Amurka take son ganin dole-dole sai ta dawo da alakarta da ƙasar ta Nijar da Mali da Burkina Faso, da kuma dole-dole take son dole sai ta ga ta tura sojojinta zuwa Nijar da Mali da Burkina Faso? Wanda dai halin da ake ciki, tuni dai gwamnatin Najeriya ta amince da Amurka ta jibge sojojin nata a cikin ƙasar, banda irin harare da Amurka ta kai, wanda a yanzu haka za ku ƙara jin irin yadda Amurka ta shirya sojoji mutum 200 domin jibge su a cikin ƙasar ta Najeriya, inda kuma take sha'awan ganin sai ta tura sojojin nata zuwa ƙasar ta Jamhuriyar Nijar da Mali da Burkina Faso. Ko mai dalilin da ya sa Amurkan ke son dole-dole sai ta dawo da tsohuwar dangantakanta da wa'annan ƙasashe guda uku? Ku dai dai kawai ku biyo mu. Sannan kuma haka zalika dai ƙasar Amurka ta bayyana akan cewa kamata a hukunta wato da Rabiu Musa Kwankwaso. Ko mai dalilin da ya sa Amurkan take so dole sai an hukunta shi? Duk dai kawai ku biyo mu. Amma ma sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan ta tawo mai albarka, da dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka domin sauraron cikakkun rahotannin. Ga dai cikakkun rahotannin. A halin da ake ciki dai, tuni dai ƙasar Amurka ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasar wato Donald Trump ta dai samu nasarar jibge sojojin nata a cikin ƙasar ta Najeriya, tare kuma da ci gaba da gudanar da wasu ayyuka a cikin ƙasar ta Najeriya. Sai dai kuma a yanzu dai yunkurin da Amurka ke ci gaba da yi shine ta ga ta dawo da tsohuwar dangantakanta tsakaninta da ƙasar ta Nijar da Mali da Burkina Faso, musamman ma dai ƙasar ta Nijar din. Ba kuma ta ba, kwanakin baya mun kawo muku wasu rahotanni a yunkurin da Amurka take domin ganin ta dawo da dangantaka tsakaninta da Nijar da Mali da Burkina Faso, inda ƙasar Amurka ta bayyana akan cewa tana so ta dawo da hulɗa ne da Nijar saboda taimakawa ƙasar ta Nijar wurin kawo ƙarshen matsalolin tsaro da kuma bunƙasa tattalin arziki da ya jima yana yi wa ƙasar katutu, musamman ma dai taɓarɓarewar tsaro irin masu ikirarin jihadi da suka jima suna cin karnukansu babu babbaka a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Sai dai kuma tuni dai wasu daga cikin 'yan Nijar ɗin suka fara martani akan cewa kwata-kwata ba sa ƙaunar gwamnatin Nijar ɗin ta amincewa Amurka ta girke sojojinta a ciki kamar yadda ƙasar ta Najeriya ta yi. Wasu 'yan Nijar da dama suna ganin kwata-kwata ba amfanin sake dawo da hulɗa tsakanin Nijar ɗin da Amurka. Amma masu sauraro, shin ko kuna goyon bayan ganin an dawo da dangantaka tsakanin Nijar ɗin da Amurka da Mali da Burkina Faso, ko kuma a kwata-kwata ba kwa goyon baya? Domin dai halin da ake ciki yanzu dai, tuni dai Najeriya ta amince tare kuma da salewa ƙasar ta Amurka ta jibge sojojinta a cikin ƙasar ta Najeriya. Abinda muka sani kan tura ƙarin sojojin Amurka mutum 200 zuwa Najeriya, wato a yanzu a halin da ake ciki za a ƙara turo wasu ƙarin sojojin Amurka ne mutum 200 a cikin ƙasar ta Najeriya. Amurka ta bayyana cewa ta shirya tsaf domin tura ƙarin sojojinta mutum 200 zuwa Najeriya a ci gaba da yunkurin Amurka na taimakawa Najeriya wajen yaƙi da matsalar tsaro da ya jima yana addabar ƙasar. Tuni hukumomin Najeriya suka tabbatar da batun, inda mai magana da yawun shalkwatan tsaro ta Najeriya, wato Manjo Janar Sani Sama'ila Uba, ya tabbatarwa gidan jaridar BBC hakan kamar yadda gidan 24 TV suka samu rahoton. Uba ya ce bisa ga buƙata ga gwamnatin Najeriya ta mika da kuma shawarwarin kwamitin haɗin gwiwa tsakanin Najeriya da Amurka, Amurka ta tura tawagar sojoji da za su taimaka a ɓangaren horaswa da kula da na'urori domin taimakawa da kuma bayar da shawara a wurare daban-daban na Najeriya. Waɗannan sojojin ba za su shiga fagen daga ba kuma ba za su fafata kai tsaye ba, a cewar Janar Uba. Jaridar Amurka ta US Daily ta ce ana sa ran ƙarin dakarun na Amurka za su isa Najeriya ne a makonni masu zuwa, kuma cikin ayyukan da za su yi har da taimakawa sojojin Najeriya wajen tsara ayyukan da suka hada da hare-haren sama da kuma na ƙasa. Inda tuni da shugaban ƙasar Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu idan nuna farin cikinsa da kuma jin daɗin alaƙar sojin Najeriya da kuma Amurka. Sai dai wasu 'yan ƙasar ta Najeriya kwata-kwata sun nuna fa kamar ba sa goyon bayan ganin a bawa sojojin Amurka damar zama a ƙasar ta Najeriya. Kuma babban abin da wasu ma suke tsoro shine sojojin a arewacin Najeriya za su ci gaba da gudanar da ayyukansu. Najeriya dai na ci gaba da fuskantar matsi na diflomasiya daga Amurka akan matsalar tsaro a ƙasar, wanda shugaban Amurka Donald Trump ya bayyana a matsayin musgunawa da kuma kashe Kiristoci babu gaira babu dalili. Sai dai Najeriya ta musanta zargin, inda ta ce ana kashe mutane a Najeriya Ba tare da la'akari da addinansu ba. Bayanai daga ƙungiyoyin bincike kan rikice-rikice da suka fitar sun sha bamban da ikirarin na shugaban Amurka, wato Donald Trump. Masana sun fi kallon matsalar tsaron ta Najeriya a matsayin gazawar hukumomi wajen kawar da matsalar ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai a yankunan marasa tsaro na Najeriya. Duk da saɓanin da aka samu tsakanin Najeriya da Amurka, ƙasashen biyu sun samu damar cimma matsaya ta hanyar kafa kwamitin aiki tare da kuma ƙarfafa alaƙa ta tsaro. A watan Disamban shekarar da ta gabata, Amurka ta kai hari kan sansanin 'yan bindiga masu alaƙa da ƙungiyar ISIS a jihar Sokoto ta arewa maso yammacin Najeriya, wani mataki da Najeriya ta ce ya samu sahalewarta. Wato in ba ku manta ba, a ranar Kirsimeti Amurka ta kai wani mummunar hari a yankin jihar Sokoto, inda al'umma da dama suka firgita. Sai dai kuma tuni ƙasar ta Najeriya ta bayyana kan cewa da amincewanta Amurka ta kai wannan hari. Sai dai kuma mazauna wannan yankin sun bayyana kan cewa harin fa babu abin da ya yi, babu wasu 'yan ta'adda ko daidai da ɓera na 'yan tada ƙayan baya harin bai kashe ba, face ma firgita al'umma da kuma jefa al'umma cikin tashin hankali da harin ya yi. A cikin watan Janairu, wani jirgi ya kai makamai Najeriya, inda Amurka ta ce hakan na cikin ƙoƙarinta na yauƙaƙa alaƙa da Najeriya. Najeriya, wadda ita ce ƙasa mafi yawan al'umma a Najeriya, na fama da matsalar tsaro ta masu tsatsauran ra'ayi addini a arewa maso gabashin ƙasar. Hakanan tana fama da ayyukan 'yan bindiga a arewa maso yammaci, wanda ya ci ya ƙi cinyewa har kawo yanzu. A yankin tsakiyar ƙasar kuwa, rikici tsakanin manoma da makiyaya ya yi sanadiyar rasa rayukan masu ɗimbin yawa. Masana na alaƙanta lamarin da fafutukar neman abin rayuwa. Wasu dai suna ganin cewa kamar akwai wata ƙullalla ne da Tinubun yake son dole dole sai ya ƙulla alaƙarsa da ƙasar ta Amurka, domin Amurka ta jima tana son ganin an ba ta dama ta jibge sojojinta a Najeriya, amma kuma an ƙi. Sai kuma kwatsam a lokacin mulkin shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu, sai kuma ga ya sale wa Amurkan akan su zo su jibge jami'ansu a cikin ƙasar. Sai dai kuma a halin da ake ciki dai, tuni dai maganan da majalisar Amurka ta yi akan cewa ana son dole sai Amurka ta yi magana akan tana buƙatar a hukunta Kwankwaso, shin me yayi, inda al'umma da dama ke ci gaba da cece kuce. 'Yan majalisar wakilan Amurka sun gabatar da wani ƙuduri a zauren majalisar wanda ya ƙunshi rahoto kan kwamitin bincike game da zargin cin zarafin Kiristoci da musguna musu a Najeriya. Hakan nan rahoton ya bayar da shawarwari kan matakan da suka kamata Amurka ta ɗauka wajen magance matsalar. Wasu 'yan majalisar na jam'iyyar Republican ne suka gabatar da ƙudurin, wanda a ciki suke kira ga sakataren harkokin wajen Amurka kan ya ayyana wasu ƙungiyoyin 'yan bindiga a matsayin 'yan ta'adda, sannan kuma sanya takunkumi kan wasu 'yan Najeriya. Sauran matakan da ƙudurin ke son a ɗauka su ne hana waɗanda ake zargi da hannu a cin zarafin Kiristoci shiga Amurka da riƙe ƙaddarorinsu. Cikin waɗanda sunansu ya fito baro-baro a ƙudurin akwai tsohon gwamnan Kano Rabiu Musa Kwankwaso da ƙungiyar Miyetti Allah Kautal Hore da Miyetti Allah Cattle Breeders, da kuma abin da ƙudurin ya kira ƙungiyoyin Fulani masu ɗauke da makamai a Najeriya. Sai dai kuma bayyanan sunan Kwankwaso a cikin wannan lamari na Amurka ya gagarumin jefa Kanawa cikin tashin hankali da kuma ɓacin rai akan cewa shi Kwankwaso menene nashi a ciki? Ko an ga kawai shine yanzu wanda ya rage, za a iya cewa shine dai kusan gatan 'yan arewacin Najeriya, shi yasa ake so a masa bitar ƙulli, ake so Amurka ta shafa masa kashin kaji, ko kuma a kawai dan ya ƙi amincewa ya iya da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ne shin ake son a shafa masa kashin kaji? Kowa dai da irin nashi ra'ayoyin da yake bayyanawa. Bari da mu ci gaba da karanto muku irin abubuwan da Amurkan ta bayyana. Ƙudurin, wanda aka yi wa lakabi da Nigeria Religious Freedom and Accountability Act of 2026, an gabatar da shi ne da nufin shawo kan zargin da tun farko Amurka ta yi na cewa ana kashe Kiristoci a Najeriya kawai saboda addininsu. Gwamnatin Najeriya dai ta sha musanta zargin musgunawa Kiristoci a ƙasar, inda ta ce rashin tsaro ya shafi al'umma a ƙasar ba tare da la'akari da bambancin addini ba. Kowa a ƙasar ta Najeriya yana fama da matsalar taɓarɓarewar tsaro. Tuni da shugaban Amurka Donald Trump ya ayyana Najeriya a matsayin ƙasar da ake da damuwa a kanta. Majalisar Dokokin Amurka ta bayyana cewa bincike da ta gudanar ya gano abubuwa da dama da aka yi wa Kiristoci a Najeriya. Ta ce an daɗe ana kashe Kiristoci a Najeriya, inda tun a 2009 ake kashewa, garkuwa, fyaɗe da kuma tarwatsa ƙauyukan da Kiristoci ke zama. Har ila yau ta ce ƙungiyar 'yan haramun da ISWAP sun tilasta wa Kiristoci da dama yin gudun hijira. Ƙudurin na Majalisar Dokokin Amurka ya kuma ƙiyasta cewa Kiristoci tsakanin 50,000 zuwa 125,000 ne aka kashe saboda yin imani da addininsu daga shekara ta 2000 Zuwa shekara ta 2025, tare da farwa majami'u kusan 19,000 a Najeriya. Sai dai kuma alƙaluma daga masu bincike da masana kan tsaro da dama sun sha bamban da irin waɗannan Amurka ke fitarwa. Sauran abubuwan da matatar ce ta gano sun haɗa da ƙungiyoyin 'yan bindiga sun kai harare da dama kan al'ummomin Kirista, abin da ya janyo tarwatsa su daga matsugunansu. Sai dai kuma irin waɗannan abubuwa da ake ci gaba da bayyanawa kan cewa irin abubuwan da ake wa Kiristoci a Najeriya ne, ran Musulmai yana ɓaci, domin yawancin mutane daga cikin kaso 100, in aka raba kaso uku, mutanen da ake kashewa a Najeriya, kaso biyu za ka samu Musulmai ne, kaso ɗaya ne kacal Kiristoci. To amma me yasa duniya ta fi la'akari da cewa Kiristoci aka fi kashewa kan Musulmai? Shin Musulman ba sa mai da hankali ne ga social media? Shin Musulman ba san ciwon kansu ba ne? Ko kuma a'a, kawai imaninsu ne da tawakkalinsu ne ya sa abubuwa ko da an musu abubuwa, abubuwa ke lafawa? Wannan abubuwa dai yana ci gaba ne da yi wa al'umma yawa cikin zukatansu da irin yadda abun yake cewa wasu Musulmai tuwo a ƙwarya akan da irin yadda ake kashe su. Amma me yasa Amurka take nacewa kan dole dole sai ta ɗauki mataki akan cewa ana kashe Kiristoci a Najeriya? Shin su Musulman da ake kashewa, shin ba mutane ba ne? Ko kuma a'a, kawai dai lamarin Najeriya ne dai akwai lauje cikin naɗi? Ko kuma a'a, kawai dai shugabanni Musulmai ne ko kuma shugabanni 'yan arewa ne ba su damu da 'yan uwansu da kuma 'yan uwansu na addinin su da ake kashewa ba?